Assalamu alaikum masu sauraro.
Shi kuwa komawa ya zauna ya sha shayi, sannan ya koma ya kwanta. Sai dai tsananin son Ni'ima ya tsaya masa ƙyam a ransa, da ƙyar dai ya samu bacci ya yi gaba da shi. Bayan gama tsara zaman shi da abar sonsa, ƙarfe 9 na safe ya gama shirinsa tsaf, ya yi sallama da Umma, wacce ta tunasar da shi ya yi wa iyayensa biyayya a duk abin da suka umarce shi, ya kuma isar da saƙon gaisuwarta ga ɗan uwanta. Har ya fito bai ga Ni'ima ba, can daga ɗakinta ya hango tsayuwarta gefen labule tana leƙensa. Ya yi murmushi gami da duban Usman ya ce, "Yayana, ka jira ni a waje, zan ga Ni'ima just a minute." Usman ya yi tsaki ya fice yana mita. Tana ganin ya nufo ɗakin ta koma da sauri ta haye gado ta runtse ido tamkar mai bacci. Hisham ya durƙusa ya ce, "Kai wannan baccin amma ka yi min cikas. Ni da na yi niyyar tafiya da amaryata, amma bari ka gani." Tana jin haka ta yi saurin buɗe ido gami da miƙewa zaune. Hisham ya yi dariya sosai ya ce, "Kai Ni'ima, Allah kuwa ke dai zabuwa ce daga wasa?" Ta manna kafaɗa, "Ni dai ka tashi ka tafi." "Au, kura ta kike ne? Ina kallon ki fa kina leƙe na, shi yasa na zo mu yi sallama." Ta ɓoye fuskarta tsakanin cinyoyinta saboda ganin ya ɗago ta. Ya miƙe tsaye yana faɗin, "To ni dai sai na dawo, amma ki zama cikin shiri don ina dawowa sai biki." Ta ce, "A dawo lafiya." Bakinta yana rawa sam, sai ta ji ba ta son ya tafi duk da kwana 3 ya ce zai iya dawo, domin zaman da suka yi tare ya sanya sun shaƙu da juna sosai. Ya rasa ta yadda ta sauya, amma sai ya dake ya fice. Ganin idan ya biye mata za ta karya masa gwiwa, ƙila ma ya ji gara ya fasa tafiyar. Yana fita ta faɗa kan gado ta saki wani irin kuka mai ban tausayi. Tunaninta bai wuce akan tafiyar Hisham ba, domin ta tabbatar cikin biyu za a yi ɗaya, ko ya dawo ko kuma ta rasa shi kenan har abada. Kafin ka ce mai harkanta ya fara sarawa, ta lumshe ido kamar mai bacci. Ba a ɗauki tsawon lokaci ba ya sauka a garin Abuja da yake jirgi ya hau. Cikin 'yan mintuna ya isa harabar gidansu. Ya yi sa'a gidan ba kowa domin Janar ya tafi ofis, Ladi kuma ta fice yawonta. Don haka kai tsaye ɗakinsa ya nufa ya yi wanka ya kwanta. Sai ƙarfe 1 alam ya tashe shi, ya shiga banɗaki ya ɗauro alwala ya fito cikin gidan. Kuku ya kawo masa abinci. Ƙarfe 4 da mintuna Ladi ta dawo, tun daga bakin ƙofa mai gadi ya fara ba ta labarin zuwan Hisham, ta shiga da murnarta. Sai dai tuni ya fice zaga gari. Sai ƙarfe 7 ya iso gidan, kai tsaye kuma masallaci ya wuce ya yi sallar isha'i, sannan ya tarar da iyayensa a falo suna kallo. Yana shiga Janar ya miƙe cike da farin ciki ya taro shi yana faɗin, "My son, shigowa babu sanarwa?" Ya yaƙi kawai. Ladi kuma cewa ta yi, "Da dai ka zo ka ci abinci, tun ɗazu muke jiranka." Ya murmushe ce, "Mom, ina masallaci ne." Ta ce, "Shi yasa na ji wayoyinka ma duka a kashe." Ya zauna gefen Janar, Ladi ta ce, "Ko baka buƙatar ci bisa tebur ne?" Ya yaƙi ya ce, "A'a, ina da son mu yi muhimmiyar magana ne da ku." Gaba ɗaya suka mayar da hankalinsu gare shi. Ya dubi babansa sosai ya ce, "Daddy, na yi aure fa." Janar ya yi dariya ya ce, "Ƙila dai ka haɗu da wata baturiya ne ta maƙale maka, domin haka waɗannan turawan suke, da sun ga mutum sai su maƙale masa, shine kai kuma kake mafarkin ka aure ta ko?" Ladi ta yi dariya, shi kuwa Hisham sake shan kunu yayi ya ce, "Wallahi Daddy, da gaske nake yi, na ya aure." Janar ya zama serious ya ce, "Kai Hisham, kana hauka ne? An taɓa aure babu sanin iyaye?" Ladi kuwa ta zaburo ta ce, "Aiko yanzu nan za a saki matan nan kowace shegiya ce kuwa." Janar Mahmud ya ce, "Kana ji na? Ka gaya min abin da ke cikin ranka mu ji ko menene, don mu san wani irin mataki za mu ɗauka." Duk da gaban Hisham yana matuƙar faɗuwa, hakan bai hana shi dakewa ya fara ba su labari ba, tun daga ciwon Ni'ima da ƙaryar da ya shirya musu har zuwa auren nasu. Janar ya miƙe a kufale ya ce, "Ba zai yiwu ba, yaushe ka zama mutum har da za ka raina mana hankali? Ashe ka koma damfara da ƙarya Hisham, ban sani ba? Ina karatun da ka koyo kenan a Turai ɗin, wato 'yancin kai ko? Na yi da damar tura ka ƙasar Turawa karatu Hisham. Ina tabbatar maka wallahi wannan auren sunansa mata ce.
Dole sai ka sake ta a gabanmu, idan ba haka ba ni na san abin da zan yi maka. Ya mayar da dubansa ga Ladi da take kallon su. Jan idon nan nata ya kuma rinewa da baƙin ciki. Ji take kamar ta sheƙe Hisham ya mutu, kowa ma ya huta da masifar da yake jawo musu. Baki ce komai ba Ladi, kin bar ni ina ta haushi ni kaɗai. Kin san Allah, wannan karon ba zan rangwanta wa Hisham ba. Ta taɓe baki ta ce, me zan ce Janar? Ka ji kuwa yadda zuciyata take tafasa? Lallai Dije ta zama mini bala'i. Na yi ƙoƙarin kare ka daga sharrinta. Ashe tana bin ‘'ya'yana. Ni ko wace irin ƙiyayya Dije ke yi mini haka da take ƙyale ni na huta ne? Hisham da ke tsaye ya dube ta ya ce, a'a momi, ki daina zargin ummana, domin Allah kaɗai ta dogara da shi, shi yasa take ganin ci gaba ara. Marin da Janar ya ɗauke shi da shi ya katse masa maganar da yake yi, bai kuma bar shi haka ba, ya ci gaba da dukansa kamar zai kashe shi. Da ƙyar Ladi ta shiga tsakaninsu, don ma ita ma tana da ƙarfin ne, da ba za ta iya ƙwatar Hisham ba. Cikin ɓacin rai ya ce, ka sake ta yanzu a gabana. Ya ɗago hancinsa na fitar da jini ya ce, kada Allah ya nuna mini wannan rana Daddy, ina son Ni'ima har raina. Ya kubce da gaske zai kuma dukansa. Ladi ta riƙe shi ta ce, a'a oga, wannan fa ba mafita ba ce, dole Hisham ya zaɓi ɗaya, ko ya saki Ni'ima ko kuma ya ajiye mana duk abin da ya mallaka daga gare mu, kuma ya kama hanyarsa, babu mu babu shi. Ta dubi Janar da ke mayar da numfashi ya ce, yes Ladi, dole Hisham ya zaɓi ɗaya, don wallahi ba zan kuma kallon inda yake ba idan dai baka rabu da yarinyar nan ba. Na baka nan da zuwa safe ka yanke hukunci. Yana kammala maganar yana wani irin gurnani kamar tsohon zaki. Ladi ta ja shi zuwa sashensa tana tausarsa. Hisham ya miƙe, jini ya wanke masa fuska yana ɗaukarsa, amma duk da haka zuciyarsa ba ta rusuna ba. Yanzu ma yake ƙara jin tsantsar ƙauna da son Ni'ima da kuma ƙarin ƙwarin gwiwar son zama da ita cikin ‘yanci. Babu wanda zai hana shi ko ya sanya masu ido. Wannan abin da su dadinsa suke yi, wai a ce ya sarki Ni'ima sai bayan ransa, amma ba dai yana raye ba. Ya ja jiki ya nufi ɗakinsa, ya samu ya shiga ya sakar wa kansa shawa don ko jinin ya tsaya. Ya samu kuwa ya tsaya ɗin. Bayan ya gama wankewa ya fito ya samu Panadol da Feldin ya haɗa ya sha, kana ya kwanta. Sai dai baccin sam ya ƙi zuwa har asuba idonsa biyu. Sai da ya idar da sallar asuba ne yana lazumi bacci ya ɗauke shi. Ƙarfe 8 daidai ya farka, kai tsaye banɗaki ya shige. Ya yi wanka kafin ya fito ya zura wa kansa ido ta madubi. Bakinsa ya kumbura, gefen idonsa kuwa jini ya kwanta sosai. Ƙarfe 9 saura kwata ya fito riƙe da briefcase ɗinsa da muhimman takardunsa har da na banki. A falo yanzu ma ya tarar da su. Tun da ya shigo suna zuba masa ido. Ya durƙusa gabansu ya ce, Daddy, Mommy, ku yafe mini, ina son matata, ba zan iya rabuwa da ita ba. Ya ajiye makullin motocin da yake hawa ya ce, ga makullin ka nan Daddy, kamar yadda ka ce. Ban ɗauki komai a gidanka ba bayan takarduna na shaidar karatu. Ya miƙe zai fita, Ladi ta kirawo shi, ya juyo ta ce masa, zauna. Babu musu ya zauna, shi ko Janar hararsa kawai yake yi. Ta taso ta zauna gefen kujerar da yake ta ce, Hisham, ka san duk duniya babu wanda zai so ka sama da mu. Ni ce na haife ka, ka dubi mahaifinka, shine wanda ya ɗauki nauyinka. Tun baka san kanka ba har ka zama haka, a kan me za ka butulce mana? Ka tuna yadda muke ƙaunarka, ban tawaye ka da komai ba. Waɗannan da kake hange, na tabbatar ba son gaskiya suke maka ba. Kuɗin mahaifinka kawai suke so. Ya yaƙe kana ya ce, Momi, Allah ya sani kamar yadda Daddy yake tutiyar shi ne ya ɗauki nauyina har na zama ka, to shi ma ai akwai wanda ya ɗauki nauyinsa. Da me ya saka waɗanda suka ɗauki nauyin nasa? Momi, ki duba maganata, ki tuna babu rayuwar da za su ɗore. Ita dai duniya ba matabbata ba ce. Ya isa haka, ta ɗaga masa hannu. Tun da kai ka zama mai taurin kai sai ka je. Amma ko da wasa kada mu kuma ganin ƙafarka a gidan nan. Mun sallama wa Dija kai. Ya miƙe cikin sauri ya ce, ku gafarce ni, na bar ku lafiya. Ladi ta zuba masa ido cike da takaici. Cikin ranta ta ayyana cewar, shikenan Dija ta yi nasara a kaina, ta raba ni da tilon ɗana gudan jini na. Ashe haukan banza nake, Dija ba ta ƙyale ni ba haka. Har ya kusa fita ƙofa, Janar ya kirawo shi da ƙarfi, ya juyo ya ce masa, Ka sani Hisham, fitarka tana daidai da fita daga cikin iyalina har abada. Kuma ka sani baka da sauran wani abu a gare ni da wanda nake da alaƙa da shi. Hisham ya ce cikin ƙwarin gwiwa, "Daddy, na yarda mana, ina tare da Ubangiji na Allah, a gare shi nake neman dukkanin taimakon komai." Ya juya ya fice da sauri. Ladi ta fashe da kuka tana faɗin, "Shikenan, Allah ya isa tsakanina da Dije, ta cuce ni, me na tsare mata za ta saka ni a gaba ne iye?" Hankalin Janar ya ƙara tashi ya kiɗime, musamman da ya ji Ladi na faɗin, "Yanzu shikenan an raba ni da Hisham, ni na haifi ɗana amma Dije ta raba ni da shi, wayyo Allah na, na shiga uku." A ruɗe ya bi bayan Hisham ya tsaya a farfajiyar gidan, shi kuwa har ya kai ƙofar gate. Ya fara sallama da sojojin da ke zaune a nan, musamman Muyiwa. Wata irin ƙara da ƙaraji suka ji wadda ya firgita su, muryar na kiran sunan Hisham. "Kai Hisham, dawo nan, ina buƙatar ka a nan. Kar ka sake ka ƙara ɗaga ƙafarka daga inda kake, ka matsa zan ɗauki matakin gaggawa yanzun nan a kanka." Bai kuwa sake motsawa ba, illa tsayawa da ya cak a inda yake. Janar ya kuma buɗe muryar cikin ƙaraji ce, "Kai Muyiwa, ka jagoranci abokan aikinka ku kamo min Hisham, ku kawo min shi nan inda nake." Wani daɗi ya cika zuciyar Ladi, ta tsaya tana kallon mai zai faru. Su kuwa su Muyiwa nan take suka bi umarnin ubangidansu, amma Muyiwa ba a son ransa ba, don haka kama hannun Hisham kawai yayi ya ce, "Mu je abokina." Suka tako masa baya har gaban iyayensa, ya durƙusa bisa gwiwoyinsa ya ce, "Gani Daddy." Ya kalle shi cikin muzurai da jan ido ya ce masa, "Ina son ka ƙara tabbatar mini a karo na ƙarshe cewar kana nan a kan bakanka na za ka bar mu a kan wata ‘ya mace." Ya girgiza kai sannan ya ce, "Daddy, ina ganin kamar kana ƙara jaddada wani abu ne da ya riga ya wuce. Ai ni na riga na yi magana guda ɗaya, babu fashi." Ya yi saurin katse shi da cewa, "Ya isa haka, ban so na ƙara jin wannan maganar." Ya juya ga Muyiwa ya ce, "Ina mai umartar ka da ka jagoranci tawagarka ku kama mini Hisham, ku kai shi can ɗakin nan na boys quarters wanda nake kulle mai laifi. Ku kulle mini shi, kuma ban yarda a kai masa abinci sau uku ba, sau ɗaya nake son kullum ya ci abinci. Ban yarda a je a yi hira da shi ba. Abin da na yarda da shi kawai a kai masa abinci. Idan ba ruwa a kai masa na amfani tun da daban ɗaki a ɗakin. Ku caje mini shi, ku ciro duk wayoyinsa ku bani. Duk wanda na kama ya karya dokar da na gindaya a kansa, to shi ma ya san sauran." Ya juya ga Ladi ya ce mata, "Kin ji abin da na faɗa ko? Kar a kai masa kaya, ya canja ba shimfiɗa, a bar shi ya dinga kwana a ƙasa. Idan aka karya mini doka zan ɗauki mataki, kuma ba za a fito da shi ba har sai ya canja daga wannan tsatsauran ra'ayin nasa." Ba a son ran Muyiwa ba ya caji abokin nasa, ya ciro wayoyinsa, sannan suka tasa ƙeyarsa har ɗakin da ake kira da kurkuku a cikin gidan. Muyiwa ya zub da hawaye, haka ya sanya makulli ya garƙame ƙofar. Kansa na sunkuye yana zub da hawaye. Tun ana abu da wasa har ya ƙasaita ya girma. Aka kwashi kwanaki Hisham na kurkuku a garƙame. Duk gidan kuwa kowa na tausayinsa, amma babu wanda zai iya karya dokar Janar, hatta Ladi tsoro take ji. Nan da nan ya fita hayyacinsa domin bai saba da rayuwar wahala ba. Duka ɗakin da yake ciki ba zai iya miƙe ƙafarsa a ciki ba. Sannan gashi siminti ne zalla ba shimfiɗa, balle filo, sannan gaban ɗaki sai wari da zarni yake yi. Ba a ba da izinin gyara masa ba. Babu wuta a ɗakin sam, balle a yi batun fanka ko AC. Idan dare ya yi sauro tamkar zai cinye shi, haka yake haƙura ya kwanta, har ma ya soma sabawa da yunwa. Abincin da ake kawo masa ma da ƙyar yake iya cinsa, domin wani irin ciwo da cikinsa ke yi masa. Wani sa'in da ya soma cin abincin sai cikinsa ya hau murɗewa tamkar zai bar duniya. Duk sati Janar na zuwa ya buɗi baki ya tambaye shi ko ya sauya shawara, ya ce masa a'a, sai kawai ya fito ya bar shi ya ce, "Ka ci gaba da zama, har yau lokacin bai yi ba." Tun Ladi na jin daɗi har abin ya fara damunta, musamman da Muyiwa ya sanar da ita cewa Hisham fa ya kamu da rashin lafiya, kuma gashi duk ya ƙojale ya rame, ya yi baƙi ƙirin saboda ko ya yi wanka baya canja kaya, ba kwalliya, gashi a ƙasa zai kwanta har wani wari yake ji yana fita daga jikinsa na musamman. Ta bi bayan Muyiwa suka saci hanya, lokacin Janar baya gida, suka buɗe ɗakin da Hisham yake ciki. Tashin hankalin da suka gani ne ya sanya su ruɗewa da ficewa daga hayyacinsu. To masu sauraro, Me ke shirin faruwa da Hisham ne? Ko in ce me ke faruwa da Hisham ne? Wani irin hali yake ciki? Ina labarin su Ni'ima da ita da mahaifiyarta? Wani hali suke ciki? Marubuciyar littafin, wato Alawiya Wada Isa, matar Alan Waƙa, ta ce, mu haɗu a littafin Ƙaiƙayi Koma Kan Masheƙiya, littafi na uku, domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Sai ni da na karanta muku littafin, Najib Ishaq Sale, nake ce masu sauraro da fatan littafin ya nishaɗantar da ku kuma kun ji daɗinsa. Ku biyo mu a littafi na uku nan ba da daɗewa ba domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan za ku iya samu na ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel taku ce.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.